Wannan zancen banza ne. Duk gwamnan da ba zai iya ba ya saukai ba mutane guri, akwai wanda za su iya zuwa su biya nan kuɗin. 62,000, su je su duba kuɗaɗen da suke kwashewa suke ba wa karnukansu abinci da kuma kuɗaɗen da suke shan mai suke ta almundahanansu da shi. Ƙungiyar kwadago ba za ta zuba ido tana kallon wannan shirme da hauka da ake ba. Za mu ɗau tsatsauran mataki akan wannan abu, kuma sai mun tabbatar da cewa mun kira membobinmu, in ya kama mu koma wannan yajin aiki ne da mu dama jingine ta muka yi ba mun gama ba. Assalamu alaikum, a sunana Comrade Nasir Kabir, wato sakataren tsare-tsare na daɗin ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya.
A Comrade, ƙungiyar gwamnoni ta fitar da takarda da ke nuna cewa idan suka amince za su biya naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, jihohi da dama za su durkushe, ba za su iya gudanar da a jihohin nasu ba. Ku a matsayinku na ƙungiyar kwadago, me za ku ce kan wannan batu?
Wannan magana ce daga bakin a yawancin gwamnan da ba su san me suke ba, a waɗanda ba talaka ba ne a gabansu, sun zo ne dama su ci gaba da almundahana da kuma babakere da dukiyoyin al'umma. In ba haka ba, babu gwamnan da yau a Najeriya zai fito ya ce mana ba zai iya biyan mafi ƙanƙanta albashin 250,000 ba. In ba za su iya ba, mun ba su shawara su aje kujeransu, su aje, akwai wanda za su zo su iya biyan wannan kuɗi. Ta yaya za a ce maka a ƙasar da muke da ɗumbin arziki, 'yan Najeriya suna fama da talauci, nawa buhun shinkafa yake, nawa wutar lantarki yake, nawa kuɗin makaranta yake, nawa sauran al'amuran more rayuwa da shi kanshi kuɗin motar zuwa aikin yake, da har wani gwamna da yake kiran kansa wai gwamna zai buɗi baki? To ai abin da ba sani ba, babu dokar da ta ce yau su za su iya faɗan me za su biya. Wannan magana albashi magana ce ta ƙasa baki ɗaya. Babu wani gun da aka ce wani gwamna wai ya faɗi ko zai iya ko ba zai iya biya ba.
Su sun ce ba su da ƙarfin biyan naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, ku kuma kun matsa sai an biya fiye da haka ma. Ina amfanin a ce gwamnati ta amince, su ma sun amince za a iya biya, daga baya kuma a zo ana ta kashe na ce, ina amfanin zuwa baɗi ba rai?
Wa yake ma maganin 62,000? Su je su binciki tripartite committee. Matsayin mu na ƙungiyar kwadago shine 250,000. A babu inda muka yi magana 62,000, balle har su ma fito su yi wani magana 62,000. Su je su duba kuɗaɗen da suke kwashewa suke ba wa karnukansu abinci da kuma kuɗaɗen da suke shan mai suke ta almundahanansu da shi. Ai cewa muka yi duk sace-sacen da suke su rage, za su iya biyan sama da 250,000 ɗin ma da muke nema. Saboda haka wannan zancen banza ne. Duk gwamnan da ba zai iya ba ya saukai ba mutane guri, akwai wanda za su iya zuwa su biya nan kuɗin. Ba za mu iya zuba ido a matsayin ƙungiyar kwadago muna kallon wasu tsirarun mutane da aka gina su da kuɗaɗen talakawa da kuma wahalhalun talakawa har su zo suna gaya mutane maganganun banza, su ce wani wai ba za su iya biyan kaza ba. To wa ma tambaye su, wa ma ice su biya? Saboda haka babu dokar da ta ce gwamna kai zaka yanke me zaka biya. Wannan maganar banza ce, mun sake faɗa, ba za mu saurare ta ba, kuma ina mai tabbatar maka su jira su ga abin da wannan ƙungiya za ta yi.
To yanzu ku wani mataki kenan za ku ɗauka? Za ku ci gaba da yajin aiki ne ko kuma dai za ku haƙura da abin da ya sauƙa?
Za mu kira ƙungiyoyinmu duk ƙasa baki ɗaya, kuma dama muna jira ne mu ji abin da za ta kaya, kuma mun fara jin maganganun banza da yake fitowa. To 'yan Najeriya kada su yi kuka da ƙungiyar kwadago, su ga yadda wayannan azzalumai, makiya Allah, makiya ma'aikata suke ƙoƙarin dagula ƙasar nan kuma su jefa su a cikin wani hali na haula wala kota. A mafi kankanta albashin nan ko kara bai karya ba, bare bai taka kara bare karya. Saboda haka ba za mu zuba ido muna kallo wasu tsararru waɗanda da kuɗin ƙasa aka gina su, aka musu komai, su fito yau suna cewa sai abin da suka ga dama za su yi ba. To ƙungiyar kwadago ba za ta zuba ido tana kallon wannan shirme da hauka da ake ba. Ina mai tabbatar maka za mu ɗau a tsatsauran mataki akan wannan abu, kuma sai mun tabbatar da cewa mun kira membobinmu, in ya kama mu koma wannan yajin aiki ne da mu dama jingine ta muka yi ba mun gama ba. Duk abin da ya kama, insha Allah za mu sanar da ku kuma za mu shiga.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.